بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أكرم العظيم. السلام عليكم يا مسلمين. Mun dawo kan karatu mana da wasu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, zama na 105. Idan ba a manta ba, wanda ya gabata muna cikin littafin nan mai albarka, Tarihul Hawadith wal Ahwal Annabawiyya, littafin Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani al-Makki rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, a wato muna cikin shekara ta biyu ta hijira, lokacin yaƙin Badar. Mun faɗi lokacin an zo filin daga wurin yaƙi, an shata daga. Kafin a fara karawa, farkon wanda ya fito shine Utbatu Rabi'a ibni da shi da ƙaninsa Shaibatu Rabi'a. Da ya fito ya kira ƙaninsa Shaibatu Rabi'a, da ya kira ɗansa Walidu ɗan Utuba, ya ce ku zo. Sai ya kira sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato zallan suna. Ya kira sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zallan suna, wato cewa ya kira sunan zallan suna. Ya kira sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zallan suna, ya ce wato ka fito man da sa'o'inmu. Sai yansu lansara suka fito da tukubba, ya ce ba ku isa ba, kun gaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina Hamza ibn Abi Talib ya fito, ina Shebatu dan Ubaida, kai Ubaida ibn al-Harith, Ubaida ya fito. Sai ya ce to ina Ali ibn Abi Talib? Ya ce gani. Ya ce su fito. Ya ce wannan sun ma daidai? Ya ce to shine da aka kara karawan farko, sai kakkace mini Hamza ya gama da Utbatu Rabi'a, Aliyu ya gama da Walid bin Utba, shi kuma Ubaida Sheba ya sare shi ya rama, Sheban ya mutu, sai suka yi kaman kisan kasko. Shi Ubaida ya shahada, Sheba kuma kashe shi. To da aka yi wannan, daga baya aka zo aka kara. Bayan sassan ya gama addu'o'i, mun karanta wannan ba, Abubakar na cewa Allah ya karɓa maka addu'anka ya Rasulullahi. Ya ce ka anni ara Masari alqawm. Eh, to a taƙaice bayan an yi wannan, Allah ya rubuta nasara wa mu'minai, ya rubuta nasara wa mu'minai, kuma su ko kafiran aka kashe guda 70, aka ɗaure guda 70, aka shi ne mai littafin ke cewa ya ce da aka fito yaƙin tun farko tukunna, ya faɗi cewa abin hawa a cikinsu bai wuce la kuma min alkhair illa farasani, dawakai biyu ne, wasu buna ba'iran, sai raƙuma 70, mutum kuma sama da 300. Ya ta ibu rajulani wa salasatu ala al-ba'ir wahid, mutum biyu zuwa uku suke hawa hawa akan raƙumi ɗaya, wannan ya su ko wannan baro wancan. La farqa fi zalika baina jindin wa qaidin, anan din ba maraba tsakanin soja na ƙasa da kuma kwamandan yaƙi, ko wa tabin wa matbu, ko mai bi ko abun bi. Fa kana minhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar wa kibarus sahaba, har da annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da Abubakar da Umar, har waɗanda suke hawa da annabi suka ce ya rasulullahi, ya rasulullahi, ka bari mu mutaka, kai kan kawo kan abin hawan kai kadai ce. Ma antuma bi aqwa alal mashi minni wa ma ana bi agna anil ajri minkum. Kusan da ba ku fi ni ƙarfin tafiya a kafa ba, sannan ko ni ban fi ku wadata ga barin lada yadda ku wadata ga.
Saboda musharaka da wato wannan yana cikin leadership lessons da Annabi bar wa duniya wajen shugabanci. Ba abin da yake yi wa waɗanda ake shugabanci daɗi kamar su ga musharaka na shugaba cikin damuwarsu ko fara'ansu ko jin daɗi ko wahala. Ba za su koka ba. Idan mabiya suka ga tare da shugaba ake shan wahala, wallahi ba su zarge su ce laifinsa ba ne. Idan daɗi suka ga da shi ake ji, ba za su damu ba. Idan kaza ya zo suka ga da shi, ba su ce wai yayi musu rashin imani, ya musu rashin tausayi ba. To shi yasa ka ga yawanci dama ba za mu a ji wahalan. Wahalan is more of psychological than of real. Jama'a sun fi damuwa da wahalar da ƙwaƙwalwa ta sawwara shi akan ainihin jiki ya sha wahala ko kuma irin wannan. To ya ce wa dafa liwa ila Mus'ab ibn Umair. Da aka fito, ya ɗauki tuta ya miƙa Mus'ab ibn Umair al-Muqri, shine ainihin jakada na ma'aiki na farko sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina tun Annabi hijira. Shi aka tura ya koya musu Qur'ani. Warayatul muhajirin ila Ali ibn Abi Talib, wato babbar tuta aka ba Mus'ab ibn Umair. Aka ɗauki tutar muhajirai aka danka Ali ibn Abi Talib. Wa rayatul ansar ila Sa'd ibn Mu'az, tutan wato lansar kuma aka ba Sa'ad dan Mu'az, allazi ihtazza al-arshu li mauti, wanda ran da ya rasu da al'arshi ya girgiza. Shekararsa 5 a musulunci. Akwai wanda shekara fiye da yawancin ko 500 ma ala ya irga hadda na mutuwa, amma al'arshi bai girgiza wajen mutuwarsu ba. Daga musulunta zuwa shahadarsa shekara 5, amma da ya shahada sai da al'arshi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'd. To Sa'd ibn Mu'az aka bai cutar lansar. Ana ji ko? Sai yawwa, walamma sami Abu Sufyan khuruj al-muslimina, da Abu Sufyan ya ji fitowar musulmi, khafada wala ya bisa ila al-bahri, sai ya dan sarara, ana ji ko? Sai ya bi ta bakin ta gefen kogi, ya canja ba ta inda, ana ji ko? Walamma ra'a annahu naja, ba ta inda za a gamu ba, da ya ga ya tsira, ka taba ila Quraishin an irji'u fa innakum innama karatu litarizu irakum, ku koma gida tunda daman kun fito da niyan ne ku kwaci karabka na kayan ku na kasuwanci. Wa hammu birrudi, har sun shi su koma fa. Fa aba Abu Jahl illa alqital, Abu Jahl ya yadda sai lissa an kara daman da ke jini ke kira sa a ran nan. Wa tawadduna anna ghayra zati shawkai takunu lakum wa yuridu Allahu yahiqqa bi kalimati wa qala bil kafirina yahiqqa al-haqqu wa yubtilu al-batila wa law kariha al-mujrimun. To shine wa kana Quraishun baina alfin wa ziyada, Quraisha suna tsakanin 1000 da ɗoriya. Minhum sanadidu Quraish, a ciki akwai gima-giman Quraishawa wa sadatiya da shugabanninta, ana ji ko? Da fursanuwa da baradanta mahaya. In mutum babar dai mahayi ba ne, jam'u farisin kenan. Wa ɗalwa da gwarazanta, ana ji ko? Jam'u batsarin, wato jarumi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ja ka ce hazi Makka qad alqat ilaykum aflaza kabida, yau Makka kam ta jefo muku duka abin da yake duk ƴaƴanta gaba ɗaya. Wa anzalallahu azza wa jalla fi tilka lailati mataran, Allah ya sa aka yi ruwan sama a wannan dare, daren da za a yi gari a yaƙi. Kana alal mushrikina wabalan shadidan wa mana'ahum min at-taqaddum, ya zama ruwan ya zama masifa ne ga su mushrikai, yana su yi wa gaba sosai. Wa kana muslimina rahama, su go musulmai ya zo musu jin kai. Wa dal arda wa salubar raml, ya zama ya danne ƙasa, ya taka ƙasa ruwan, ka gane, kuma rairayin nan ya yi ƙarfi, salubar raml, ana ji ko? Kaga ba zai riƙa, ba za riƙa zami a baki ba, za riƙa abun nan ba, ya sha ƙasa yayi maimakon ƙura. Wa sabbatal aqdam, ya tabbatar da diga diga, haka ya faɗa.
Ana ganewa? Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytani wa liyurbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Wa buniya li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam arishun yakunu fi alat. Ana ji ko? Sai ya zama an gina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato wani rumfa haka, wani kaman a ce tenti haka. Ana ji? Inda ya shiga, saboda shiga ya zauna alaihi salatu wassalam akan wani ɗan tudu, ala tallin mushrifin alal ma'araka. Ana ganewa ko? Wani tudu saboda ya zama daga wurin yana hango yaƙin da ake yi. Wa masha fi mawdi'il ma'araka wa ja'ala yushiru bi yadihi haza masra'u fulani. Ya taka alaihi salatu wani zai faɗi, ga inda wani, ga inda wani zai faɗi. Kuma ba wanda ya kauce. Ila insha Allah, fa ma ta'adda ahadun minhum mawdi'a isharati, ba ɗayansu da ya guje ya wuce inda annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam. Walamma tala'al mushrikuna, yayin da mushrikai suka fito, wa tara aljam'ani, runduna biyu nan suka ga juna. Walamma tara aljam'ani, ana ganewa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hazihi Quraishun ja'at bi khuyala'iha wa fakhriha, ja'at tuharibuka wa tukadhibu rasulak. Allah, ga Qurayshawa sun zo da irin takamansu da alfaharinsu, sun zo su yaƙi annabinka, su yaƙe ka ya Ubangiji, su ƙaryata annabinka, kai maganin su. Wastaffal fariqani, ana ji? Sai sahu biyu suka yi sahu biyu, sahun musulmai da na kafiran kenan gefe da gefe. Wa addala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sufufa, annabi ya daidaita sahu, ana ji ko? Wa raja'a ila al-arish, ya koma nan rumfan da aka yi masa din, fa dakhalahu, ya shiga. Wa ma'ahu Abubakar, Abubakar na tare da shi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksiru al-ibtihala, ana ji ko? Yana yawaita addu'a wa tadarru'a da kankan da kai wa Allah fi addu'a. Yana ta addu'a, yana roƙon Allah. Yana ce, Allahumma anjizni ma wa'adtani, Allah ka cika mu alƙawarin da ka mun. Allahumma nasrak, Allah alƙawarin da ka mun da ya Allah. Wa yarfa'u yadayhi ila sama, ya ɗaga hannunsa sama, hatta saqata rida'u an mankibaihi, har mayafinsa ya faɗi daga kafaɗunsa. Wa ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ja'ala Abubakar radiyallahu anhu yusallihi. Abubakar sai zama yana rarrashin sa, wa yashfiqu alaihi, yana nuna jin kai, min kasrati ita, saboda yawan addu'an annabi da yake. Yana nuna yawan saninsa da Allah, ya fi kowa sanin Allah sallallahu alaihi wasallam, da jalalar Allah da ɗaukakansa. Shi Allah irin wannan abubuwan duka bai da asara. Ko da ɓangaren hannu ya nasara, bai canja Allah Allah ba, bai canja makaminsa ba, bai canja darajarsa ba. Kai dai da aka aiko kai, kai ne da aiki. Ka gane? Ko ya bari an yi haka, ba yadda aka iya. Kuma daman bautar kenan, kai ka zama kana cikin fargaba da roƙo da ban tabbatar Allah in ya ga dama yana ƙin karɓa, yana iya karɓa. Shi ko ya zama cikakken ikon karɓa ko ƙin karɓa. Yasa ba a yi mai dole, sai addu'a. An kiyaye wannan? Shi yasa ka'ida ne ma duk wanda ya nuna wani, annabi ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallam, wani ya nuna wani shakki mutum, mutumin banza, ya ce wannan ba yadda za Allah ya yafe masa ɗan mutum. Sai Allah ce ni ɗin kake gaya haka? To na yafe man na mai da shi aljanna, kai kuma sai na ƙona ka na saka wuta. Wancan ne mutumin banzan da gaske. Ba a yi mai, saboda in har aka ce wai ya jira sai kai za ka faɗa mar me zai yi, to kai ne ma kake masa dokoki, shi Allah ke nuna mar wanda ya kamata ya ƙona saboda ya yi sabo da yawa sannunka. Ana gane? Ga Allah, ga Allah, Allah kenan. Ana gane? To shi yasa wanda suka san Allah sun fi kowa firgici da kankan da kai da wurin roƙonsa. Ba su faye ma annashawa da wai an yi nasara haka ba. Da tsorata suke yi. A duk abin da Allah ya na tasarrufi tsorata su yake. Ya ba da nasara a tsorata, ya jefa mutane a jalala a tsorata. Kuma dama haƙƙin bawa ya tsorata, haƙƙin Allah kuma yana da ‘yanci ya komai. Halin da ke cikin shine bauta. ‘Yancin ya yi komai kuma shine Allahntaka.
To so kake ku shari'a Allah ta kai maka amince shi ma yana da dama yadda kake kai maka da dama. Ai bal yuridu kullum yana ta bal yuridu insan liyafjur amama ya tsalo ayyana wal ya ana ganewa. Kowane mutum so yake a bar shi abin da ya ga dama, to ba zai yi ba. Allah shi ne ce tashi kai kuma bari kuma ka bari, kai kuma bawa sai kai shine kai ne bawa shine Allah subhanahu wataala. Da kuma dama Allah ya mai cika alƙawari. Sun makarantar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasu, annabi ya fita zuwa ga mutane, fa harradam alal qitali, ya riƙa kwadaitar da su. Nan ma shugabanci ne a filin yaƙi, komandan yaƙi ya kamata ya je yana kwadaitar da sojoji, yana boosting moral ɗinsu a filin yaƙi don su zama suna da himma da sauransu. To duk koyarwa manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, yana koya shugabanni. Shi za duk shugaban kowace ƙasa sai a ce shine commander in chief of the armed forces. Kafin a fita yaƙi dole shi zai je ya ƙarfafa sojoji ƙarfi cewa za su yi jihadin fatan ƙasarsu ne. In sun bari aka ci su to an ci ƙasar kenan, nauyin ƙasar na wuyarsu. To su ma kenan da suke don ƙasa, ba tana mai don aƙida na addini. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Kaga ko gawa aka lissafa wannan bai ji ya motsu ba, to gawan ya mutu da gaske. Dan me ba za ku yi jihadi dan saboda Allah ba? Da raunana daga cikin maza da mata, tsofaffi da mata da yara ƙanana, wannan daman su ne jihadi ana dan a kare su ne, ba da mai da su rumfan gudun hijira ba, ba da tattara su a mai da su rumfunan gudun hijira ba. Duk lokacin da aka yaƙi zai ga mata da yara da tsofaffi a rumfan gudun hijira, dan a ba su kariya ake yaƙi, ba dan a fitar da su cikin gidaje su kuma rumfunan gudun hijira ba. Yanzu zamanin yanzu an yaƙi kullum zai ga mata da yara a rumfan gudun hijira ko? Shi ko Qur'ani ya ce ai yaƙi ne dan ba su kariya. Shi yasa bai yadda ko na arna ba ne a kashe, ko matan arna, ko yayan arna bai yadda a kashe ƙanana ba, ko tsofaffin arna bai yadda a kashe su, saboda su ake ba wa kariya ai. Ko na arnan ba. Wata zahaban nasu mutane suka yi ta cincirindo, ana ganewa? Wadana ba'dhum min ba'din, kowanne suka zo kusa da juna, wadannan mushrikuna su ma mushrikai suka zo kusa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ka ji wajen kwadaitarwa, bai ce ku tashi ku shiga jihadi ba. Qumu ila jannatin arduha samawati wal ard, ku tashi ku miƙe ga aljanna a buɗe, an buɗe, ku tashi ku shiga. Faɗin ta yafi faɗin sammai da ƙasai. Wa zai zauna? Ana ji? Wannasu ala masafi, mutane suna kan sahunsu inda suke tsaye, sabiruna suna masu haƙuri, zakiruna Allah kafin suna da zikirin Allah. Idza laqitum fi'atan fathbutu. Ana ji? Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ai ta zikirin Allah. Wa qatar rasulullah sallallahu alaihi wasallam shadidan, annabi yaƙi yaƙi sosai mai tsanani. Wa kana aqraban nasi min al'adu, yafi kowa kusa da makiya, ba daga can ke ba da umarni ba, ya fi kowa kusa da makiya. Sai na Ali na Abi Talib na cewa kunna iza hamiyal wa isu wa shaddal harbu ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma kana ahad minna aqraba ila al'adu min. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an je yaƙi muka je wai mu ce mun je kare shi, to wallahi in daga ya daga wuri yayi wuri, ana ji? To da shi muke fakewa, ba wanda ya kai shi kusa da makiya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi kowa tsanani a lokacin da jarumta, duk da ba a ganin gawan da ya kashe, amma wuri ya wuri shi ke zuwa gaba sai wuri ya daidai, amma ba za ka ga wanda annabi ya kashe shi ba sallallahu alaihi wasallam. Kafiri ɗaya ne shi ma shi yana ce dole dole an yi da shi shi a bashi da annabi, wai ba zai kara ɗauka ba da annabi zai kara. Sahabbai da suka yi ta wallahi wani sun karna annabi na zo ni sallallahu alaihi wasallam, akai akai da ya maza ce to shi kenan, ya maza ya ce da ni zai a bani wani abu aka bi. Kuma annabi kawo shi kawo sara za su lai kare ya sati ka sati ya dai matsaya na ce kusa annabi ya jefe shi da ban zai ta faɗo yana yi wayo Allah ya mutu ya lalata. Aka ce kai yanzu kake ta baka wuri kai ba kai da kwasa, ya ce wallahi jiban dai mun in mutanen gari gaba ɗaya jefa kabila guda jefa wallahi ta halaka.
Har ya faɗi mutu. Wannan kafiri shine Ubay ibn Khalaf, dan uwan Umayyah ibn Khalaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ishtadda ghadabullahi ala man qatalahu Rasulullah. Shin Allah ya tsananta matuƙa akan wanda ya nace sai annabi a kashe shi, har ya jawo annabin da bai koma bai ko bulala, ya ji annabi ya kashe shi. Ya ce annabi wani fishin Allah ya tsananta a kansa. Tunda ba ya nace. Wa anzala Allah al-mala'ikata bir rahmati wan nasr. Allah sake mala'iku da rahama da nasara. Kuma wa qatalu al-mushrikin, suka yaki mushrikai su ma mala'iku. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah, izi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu allazina amanu sa'ulqi fi qulubi allazina kafaru ba fadribu fawqa al-a'naq wa adribu minhum kull banan. Mala'iku a ka'ida in an tunzura annabi an matsa masa, Allah ya alƙawari zai halakar da kafirai, sai ya ce annabin ya tashi ya bar gari. Walamma ja'una najjayna hudan, walamma ja'una najjayna salihan, walamma ja'una najjayna shu'aiban. Annabi mala'ika ɗaya zai tsawa ko guda uku ko guda biyar ko adadi da ya sauka ko bai wuce tsakanin. Ba a tuno rundunar mala'iku da yawa ma annabi guda, amma annabi Muhammadu saboda isarsa a wurin Allah da arnan Makka suka ce sai sun yaƙe shi a filin Badar. Ana ganewa? A yasmahu sawwaqi fa'adlu mu'atiban li ahli al-qalib al-kafirin unaddidu wa asalu ma zalaqu hina hayyaj al-muqaffa bi jayshin darrabuhu wa jannadu Abu Jahl al-ati walidun wa shaybatun kaza utbatun iz qalladu mu'afadu liqa'un bi badrin qad usaru bi zikri fa kullun qatilun aw asirun muqayyad mu'affiru khaddi inda mamsha Muhammadin wali janibai darsha dariqu mumahadu. Shi na ce da Allah direba dan dakata mu a nan rijiyan kalibun nan. Direba da Allah dan taka mun birki aure, ina son tambayi arnan cikin rijiyan nan su gaya mun wani karan batta akai a filin nan ran da suka fusata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da rundunar yaƙin da suka zo da shi. Wato kamar Allah ya tambaya arnan Makkan nan nawa ne suka zo yaƙa annabi, aka ce su 1000. Allah ce to ga annimu middukum bi alfin minal mala'ikati murdafi, ga mala'iku daidai yawan arnan su ma 1000 iya yawan arnan Makka. Kaga kowane mala'ika ɗaya ce arni ɗaya, kaga yaƙi ma ya kare ba sai an kara ba. Kuma suka yi rawani, suna annabi da rawani yake da takubba, su ba su iya faɗa takobi ba, sai ake yaƙi da takobi ba. Abinda suka iya kawai su yi tsawa a mutu. Amma yau sai aka ce da takobi ya su yaƙi. Shi yasa da suka soko ba su iya komai ba sai da Allah ya koya musu ya yake sara. Kar wani su garin sara ya wuce iyaka ya sari ƙwallon duniya gaba ɗaya a alƙiyama. To gara a gwada musu iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati, tunda suna da kuwa na mala'ika ne. Sai Allah ya musu ya ce kaga ai sahabbai ba ga musu ya su yi sara ba don sun iya. Ka karanta duka suratul Anfal ba ka ji inda Allah ya ce sahabbai ga inda za ku daka, dan sun iya duka dama. Amma nan kisa suka iya ba duka ba. Shi mala'ika ko dukan zai nan in kaga ya daki wanda in kaga yana duka mutum to ba duka ba ne na mutuwa. Yadribuna wujuhahum adbarahum, ana musu gwalo-gwalon ɗaukar rai na kafirai. Iza tawaffala zai kawar mala'ikatu yadribuna wujuhahum adbarahum, suna musu na ɗaukar rai ne ba wai duka ne na ladabtarwa. Yau ko an ce su da ke so kar garin duka na fishi mala'ika ya zaki ƙarfi ya daki arne takobin ya fada kan ƙwallon duniya shikenan ma a tashi alƙiyama saboda ƙarfin mala'ika. A sai a gwada masa iz yuhi rabbuka, tuna lokacin da Ubangijinka yayi wahayi ma mala'iku ila mala'ikati anni ma'akum fathabbitu allazina amanu, ku ƙarfafa zukatan mu'mini. Ni ko sa'ul ifi ulumna zai kawar roba zan jefa kafiran tsoro wajen duka ga inda ku da kakar ku wuce wurin wajibu fawqal anaki iya nan kawai. Eh, wajibu minun kullu bayan da ke ya isa dan kar a wuce kullu bana. Kamar an tambaya Allah kai ka kera wuya ka ce a sare wuya, ka kera ka ce a sare, ce eh zalika wannan shaqullah wa rasulahu. Akwai dalili, ba haka wani ce a sare ba. Ina ce kayana ne, to ba haka wani ce a sare ba. Sun yi hannun riga da Allah da manzansa. To wannan shine abin da ya faru. Ina ganin za mu kwana ne insha Allah, sai mun da mu dora. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa